Lokuta da dama za ka ga kana chatting da mutum a WhatsApp, sai ka ga gashi kun yi chatting da shi, amma idan ya yi awa 24 ko kuma wani lokaci, sai ka je ka tarar da chatting ɗin gaba ɗaya ya goge. Sai ka ga kamar ba ku yi magana ba, wataƙila kun tattauna wasu abubuwa muhimmai, amma da ka koma sai ka ga bayanan nan da ka tura duka sun goge, kuma kai ba gogewa kai ba, shi ma ba gogewa ya ba. To, a wannan bidiyon zan nuna muku menene dalilin, sannan kuma me za ka yi ka kashe wannan abin saƙunan ka su daina gogewa tsakaninka da mutum. Ma'ana, bari mu shiga dan na nuna muku gani. To, yanzu idan ka shiga chatting ɗinka da mutum, kamar wannan wanda nasa ya goge tsakanina da shi, idan ka duba za ka ga wannan abin gashi a kunne, disappearing messages a kunne yake. Sai ka zo ka danna akan profile ɗin mutum, sai ka yiwo ƙasa. Kana yiwa ƙasa, ga guri da aka rubuta disappearing messages, sai ka danna. Kun ga kenan duk bayan awa 24 saƙo na tsakanina da shi yana gogewa. Kawai sai ka zo ka danna akan nan off, ka kashe. To, ko da a ce kwana nawa zai yi, saƙunanka da shi ba zai dinga ɓacewa ba. Za ku ga wannan abin na nan gurin ya ɓace. So wannan shine yadda ake hana wannan abu, chatting tsakaninka da mutum ya goge. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ina roƙon alfarma da kuma sharing.